Kalli sabon wa'azin Jikan Malam inda ya ba da wani labari da bai taɓa ba da irin shi ba a wa'azi. Lalle wannan bidiyo ya yi matuƙar jan hankalin mutane, inda Jikan Malam ya ci gaba da barkwanci da ba al'ummar da ke kallon shi dariya kamar yadda ya saba. Bari in buɗe muku bidiyon domin ku kalla da idonku, har da sanar da wata na'ura da ya yi da Amerika ta tanada wacce ke sanar da mutum na jin yunwa. Tabɗi jam, ku gane wa idonku.
Kwanaki na yi wa'azi aka yi ta nema na ban kamu ba. Sunan wa'azin magariba jari. To ai duk gwanin da baya gudu baya daɗewa. Ai ko a farauta an taɓa ci a nemi goje a rasa. Eh, in ka duka hoyana kuma gudu. Yau sai na goje a ce ya datsa da ɗan jarida ya ce to malam ka ce tun Najeriya ba talaka. Na ce to ina talaka yake a Najeriya? Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur, arzikin tataccen mai, Najeriya ce ta ɗaya, arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na shida, arzikin katako mu ne na huɗu. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya. Likitan da yake kula da sarauniyar Ingila wadda ta mata ɗan Kano ne. Lakcaran da baka masa ilimi a duk Afirka mutumin Zariya ne. Polis wanda ya fi kowa iya bincike a hukumar 'yan sanda ta Afirka ɗan jihar Jigawa ne. Baka fata Bahaushe wanda ya fi kowa iya jirgin sojoji a duniya a baka fata ma ɗan Bauchi ne. To me ya kawo talauci tun da ba mu da yawa? Mu ba wani yawa ba, duk Najeriya ba mu kai yawan 'yan sandan Indiya ba. Indiya sun haura su biliyan 1, to mu nawa ne mu? Yanzu me yasa muke tsinewa Amerika kuma tana ƙara ci gaba? Duk iskancin bature ba zai baka da yunwa ba. Kwanan nan Amerika ma suka ƙirƙiro wata na'ura wanda za ta nuna kana jin yunwa. In dai da yunwa kana ba na'ura kir za ta kada sai a kame ka, sai ka koyi a sako ka. A Amerika duk inda ka shekarar 60, duk wata sai an baka albashi a matsayinka na ka tsufa. Mu me ake wa tsofaffi? Kullum sai dai rigakafin yara, to ina rigakafin manya?
Gaskiya ne wannan.
To talaka ya bi Allah, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, zikiri, salatin manzon Allah, hailala. Sannan ka je ka samu malamai su gaya ma Allah. To neman malamin a nan aikin yake. Magabata suka ce idan alkiyama ta zo ƙarshe, Allah ya saka, za a ɗauke malinta sai a bamu da karatu. Allah ya saka. Yanzu lokacin da ilimi ba shi da yawa sai ka yi ke gero ya kwana uku akan sankaci. Ba mai taɓa. Yanzu lokacin da ilimi ba shi da yawa, wallahi sai ka shekara 10 baka ji inda aure ya mutu ba.
Gaskiya ne wallahi.
Aure fa irin na da wanda saboda ƙarancin ilimi a gaban jama'a ake wa amarya wanka. A ɗora ta a turmi ana waƙa, ai yare mai ɗan koko, a wuni ana caca. Amma irin wannan auren na iyaye da kakanni, wallahi sai a shekara 10 namiji da bai ɗaga buta ya ji ba ruwa ba saboda ladabi. Amma yanzu da ilimin imani yawa har da ƙungiyar zawarawa. Yanzu lokacin da malamai suke, ka isa ka je ƙauye ka gina gidan kallon ban? Malami ya ce kar ka gina, ka ce yara ma ya nema ne. A nema abinci ne yanzu zama biri. Wallahi in kai wasa a kafa za ka liga. To kwanan nan wani malamin islamiyya je masa ya kai haka, suka yi rigima da wani yaro. Yaron ya cire hular malamin ya maka ma, ya ce in ka isa kan unkwa. Kawai da safe na ga yaron yana cin funkaso, ya fi da lafiya. To na ga malamin da ya tsinewa injin nika sai daban-daban aka tsine. Kai malaman da malam dawa ce kwano 4 aka kai nika daga gidan malaman da ƙwarya da dawa sai aka sace. Aka zo aka ce malam dawan nan da ƙwarya an sace. Ya ce inna lillahi. Dawar aka sace da ƙwaryar aka ce eh. Ya ce Allah ya jarace. An yi talge an kaɗa miya garin ake jira. Aka ce to an sace. Ya ce to haka Allah ya so. Maza auno ta dawar, aka auno ta dawa kwano 4. Ya ce aje a kai. Aka ce to ai yanzu idan aka je sai an sake sabon layi. Ya ce to ku bani mai nika ai ya sani. Malamin ya leƙa injin ya ce malam da Allah dawa ce kwano 4 aka kawo. A surfe a komai da ƙwaryar da dawa sai aka sace.
To ba sa maka ka biya mu ba, wannan za a taimaka a naka an yi talgi garin ake jira. Da me nikan ya kalli malamin ya ce, malam kawai in za ka bala'i ka bala'i, ko za ka je gida ka ci malintan ne. Da malamin ya shiru, da ya ɗaga kai ransa ya ɓaci sai hawaye. Iya wannan hawayen da yi mai nikan da ƙyar aka samo shi a wajen kunkuni. Kai malaman da malam, wani malami ne fada a daka ya zo tasha zai hau mota, sai ya ji wani yaro ana ce ne kaya faɗa da malam, shi in kiyasa kenan. Kaya faɗa da malam na kwana garau, kaya faɗa da malam ko ciwon kai, malamin ya ce. Wancan ya sunan shi aka ce kaya faɗa da malam, ya ce to daga yau ba zai.